To menene ɗagutu? Malamai sun bayyana cewar ɗagutu suna da yawa, nau'o'insu suna da yawa. Amma idan za ka dunƙule bayaninka akan menene ɗagutu, sai ka ce abinda malamai suke bauta, abinda suke faɗi cewa wattaghut huwa kullu ma ubida min dunillahi wa huwa radin bil ibada. Ma'anan ɗagutu, in dai ga mai hankali ne wanda yake iya sawa ko ya hana, wanda yake iya cewa a yi ko a bari, to duk wanda aka bauta masa koma bayan Allah kuma ya yarda da bautar da ake yi masa, ya amince a bauta masa koma bayan Allah, ko ya amince a bauta masa a tare da Allah, to wannan shine ake kira ɗagutu. Duk wanda ake masa bauta kuma ya yarda da bautar. Malamai suna cewar menene hikimar sanya wannan cewar wanda aka bauta masa kuma bayan Allah wa huwa radin, kuma ya yarda da ibadar? Sai suke cewar ana faɗin wannan kalmar ko waɗannan kalmomi ne cikin wannan ta'arifin da suke yi wa ɗagutu domin a cire wasu bayin Allah salihai waɗanda wasu suka riƙe su a matsayin ababen bauta, to amma su ba su yarda da bautar da ake yi musu ba. Kana da babban misali akan wannan, shine kamar wa? Kamar Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam, wasu daga cikin masu da'awar bin addininsa sun riƙe shi a matsayin abin bauta. Wane ne Allah? Su ce Annabi Isa shine Allah, Annabi Isa ɗan Maryam Allah ne. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa a ranar alkiyama zai bijiro da Annabi Isa alaihi salam da waɗanda suka bauta masa koma bayan Allah, Allah ya yi masa tambayar cewa ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ya kai Isa alaihi salam, shin kai ne ka gaya wa mutanen da aka tura ka zuwa gare su cewa su riƙe ka a matsayin ababen bauta da kai da mahaifiyarka Nana Maryam kuma bayan Allah? Shin kai ne ka musu wannan umarnin? Kai ka je musu da wannan saƙon bayan Allah ya tura ka da saƙon ka kiraye su zuwa ga bauta masa shi kaɗai? Annabi Isa alaihi salam domin ya barrantar da kansa zai bayyana wa Allah cewa in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in har ni na faɗa to ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ya Allah, duk wani abin da ke raina, duk wani abin da na ɓoye ma kana sane da shi, ballantana abin da yake bayyane, ni ne ban san abin da yake tattare da kai ba ya Ubangiji. Don haka Annabi Isa zai barantar da kansa. To bayan Annabi Isa alaihi salam akwai da yawa daga cikin salihan bayi, wasu sun riƙi wasu daga cikin mala'iku a matsayin ababen bauta, wasu sun riƙi wasu daga cikin malamai a matsayin ababen bauta, wasu sun riƙi wasu daga cikin waliyai a matsayin ababen bauta. Ga sunan dai matakai matakai iri daban-daban. To waɗannan duk waɗanda aka bauta musu cikin mala'ikun Allah ko annabawan Allah ko salihan bayi ko waliyai, tunda ba su yarda da bautan da aka yi musu ba, to za mu ce su ma ɗagutu ne? Me zai fitar da su a tarifin? Shine da aka ce huwa kullu ma ubida min dunillahi wa huwa radin, duk wanda aka bauta masa kuma bayan Allah kuma ya yarda da bautar da ake yi masa. To ko tabbas Annabi Isa alaihi salam waɗanda ma suka yi masa bautar bai yarda ba, domin ba haka Allah Ubangiji ya aiko shi da saƙon ba. Waɗanda suka bauta wa Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam ba da yardanta ba ne, domin ba ta yarda ba, don ta san ita ba Allah ba ce ba. Waɗanda duk suka bauta wa wasu daga cikin bayin Allah salihai da waliyai, dukansu waɗannan ba za a ce musu ɗagutu ba, saboda ba su yarda da bautan da ake yi musu ba. To amma duk wanda aka bauta masa ya yarda, to wannan kuma ta kai tsaye ka san cewa ya zama ɗagutu. In an ce maka kana da misali akan wannan, zaka ce eh kana da misali. Kamar wa? Sai ka ce kamar Fir'auna. Fir'auna babban misali ne na waɗanda aka bauta musu kuma bayan Allah kuma ya yarda da bautar, kuma har yana tutiya ma da haka, yana cewa ana rabbukumul a'ala, yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ai ban san kuna da wani abin bauta ba koma bayana. To kaga wannan zaka ce Fir'auna babban ɗagutu, saboda mene? Dan adam ne, Allah ya bashi hankali, amma an bauta masa koma bayan Allah kuma ya yarda cewa shi din abin bauta ne, shi din ya cancanta a yi masa bautar. To wannan Duk wasu kuma waɗanda za su biyo baya cikin nau'o'in abubuwan da ba sa da hankali, kamar misalin akwai waɗanda suke riƙan dabbobi, wasu daga cikin nau'o'in dabbobi a matsayin ababen bauta, wasu suna riƙan shanu a matsayin ababen bautansu. Ga sunan dai nau'o'in halittu iri daban-daban, ko sai iyayen da ilimin ka ya tsaya. Wasu ma baka san abubuwan da suke riƙa a matsayin ababen bautan ba daga cikin halittun Allah, amma su sun riƙe su a matsayin su ne ababen bautan. Duk waɗannan sun shiga cikin ɗagutu. Sannan wasu kuma ababen da suke bauta musu suna bautawa ababe ne waɗanda marasa rai, waɗanda babu rayuwa a jikinsu, kamar misalin waɗanda za su riƙe wasu duwatsu a matsayin ababen bauta, ko wasu bishiyoyi a matsayin ababen bauta, ko su sassaƙa duwatsu ko su sassaƙa bishiyoyi domin su yi gumaka su riƙe su a matsayin ababen bauta. Duka waɗannan za a kiraye su a matsayin ɗagutu a wajensu. Saboda mene? Saboda sun ba su matsayi irin matsayin da babu wanda ya cancance shi sai Allah Maɗaukakin sarki. Allah ko ya tabbatar da cewar manufar aiko manzanni gaba ɗayansu shine su yi kira zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗansa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Sannan Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi masa tarayya da komai. Sannan Allah ya sake jaddada cewar fa may yakfur bi taguti, duk wanda ya bijire ya kafirce ga barin waɗannan ɗagutun, duk waɗannan ababen da ake bauta musu koma bayan Allah, ya aje su a gefe, wa yu'min billah, yayi imaninsa da Allah madaukakin sarki, ya inganta imaninsa. Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to wannan hakika shine wanda ya riko da igiya amintacciya. Mecece igiya amintacciya? Za mu ji ƙarin bayani akan ta a can gaba insha Allah a cikin darasin mu. Amma a dunkule, in an ce maka mecece al urwatul wuthqa da Allah ya magana a cikin wannan ayar, sai ka ce al urwatul wuthqa hiya la ilaha illallah. Ma'anan wannan urwatul wuthqa din ita ce kalmar shahada, ita ce la ilaha illallah, domin ita ce wacce duk wanda ya riko da ita za ta kai shi aljanna. Ita ce mabuɗin da wanda ya tafi ranar kiyama da ita ingantacciya, to yana da mabuɗi na shiga aljanna. Allah Ubangiji ya inganta mana imaninmu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, a malam ya ce wa qad bayyana sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana karara cewar anna man wahadahu, lallai duk wanda ya kadaita Allah madaukakin sarki, wa akhlasa al-ibadata la, sannan ya tsantsanta ibadarsa ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Ma'ana ya yarda cewa Allah madaukakin sarki a matsayinsa na Rabbu, Ubangiji wanda ya dukkanin halittu, Allah madaukakin sarki shi kadai ne. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ko idan da zaka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne. Wanda yayi wannan da kyakkyawar imani, ingantacciyar imani, sama da ƙasa da dukkanin halittun da suke cikin su, Allah madaukakin sarki ne ya samar da su, shi ya halicce su a matsayinsa na Ubangiji, su kuma duk waɗannan bayi ne ga Allah. To wannan ya yarda da Allah Maɗaukakin sarki a matsayin Rabbu, a matsayin Ubangiji. Sannan kuma sai ya zo kuma wa akhlasa al-ibadata lahu, sai kuma ya tsantsanta ibadarsa ga Allah Maɗaukakin sarki shi kadai. Shine ya yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Zuciyarsa ta kudurta haka, harshensa ya furta haka, gaɓoɓinsa su aikata haka. To an samu wahada Allah subhanahu wa ta'ala wa akhlasa al-ibadata lahu kenan. Ya kadaita Allah madaukakin sarki, kadaitawa ta fiskar rububiyya da kadaitawa ta fiskar uluhiyya. Ya tabbatar da Ubangiji a matsayin shine wanda ainihin ya cancanci ibada. To sai ya ce walam yakhlit imanahu bi shirkin. Bayan yayi wannan din kuma bai zo daga baya kuma ya gauraye imaninsa da wani abu na shirka ba. To kana min al-aminina fi dunya wal akhirah, to wannan yana daga cikin amintattu a nan duniya da lahira. Kenan ana samun waɗanda sun yi imanin, imanin ya samu, amma daga baya kuma su zo su lalata imaninsu ta hanyar aikata wasu abubuwa da yawa waɗanda za su jefa su zuwa ga yi wa Allah madaukakin sarki tarayya. Galibi babu abin da yake kai mutum zuwa ga fadawa cikin shirka yanzu yanzu saboda neman biyan bukatarsa kaman manya-manyan abubuwa guda uku. Jama'a, wasu abubuwa ne waɗannan abubuwan? Abu na farko, neman kuɗi. Akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda saboda neman kuɗi, neman abin duniya, ya za a yi a tara, Fafutukan yadda za a yi a samu abin duniya, a tara dukiya, a tara kuɗi, sai ya raba su da ainihin tafarkin Allah madaukakin sarki, ya jefa su zuwa ga yin shirka da kulumboto. Abu na biyu, neman mulki. Mulki yana daga cikin abin da yakan fisgi mutane, fafutukan nemansa ko an samu, fafutukan tabbatuwarsa, ya jefa mutane zuwa ga fadawa cikin shirka. Sannan abu na uku shine daga ɓangaren maza, wasu saboda yana son wacce, ya yi iya abin da zai iya yi, bai samu haɗin kanta ba, sai ya je ya faɗa cikin shirka da kulumboto don ya shawo kanta. Da kuma ɗaya ɓangaren mata kuma akan mazaje su ma, tana son wane, ta iya yiwuwa ba ta samu haɗin kansa ba, tana so sai ta samu soyayyarsa ko ta halin gaga, sai ta faɗa zuwa ga ainihin shirka. Watan kuma bayan ta samu ma, ta samu mijin, yanzu ya aure ta, to amma kuma tana so ta mallake shi, tana so ta samu kansa. To wannan yana iya jefa su nan ma su je su fada cikin shirka. Don haka nau'o'i da yawa yakan yi sanadin abin da zai jefa mutane cikin shirka bayan su sun yi imani. To amma dai waɗannan abubuwa guda uku suna daga cikin jigajigai manya-manyan abubuwan da sukan bayar da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen mutum ya faɗa cikin shirka bayan ya yi imani. Don haka malam yake cewa walam yakhlit imanahu bi shirkin, ya yi imani ya zama kuma bai gauraye imaninsa da shirka ba. Ga imani ga nisantar shirka, to wannan kana min al'aminina fi dunya wal akhirah, zai zama daga amintattu, ainihin daga cikin amintattu a nan duniya da lahira. Almuhtadina ila siratil mustaqim, waɗanda suke shiryayyu a bisa kan tafarki wanda yake madaidaici. Wannan kuma shine addu'ar mu kullum a sallolin da muke na farilla, a kowace raka'a sai mun yi wannan addu'ar, ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu kan tafarki madaidaici. Kowace raka'a sai mun yi wannan. Duk wata abin da take amsa sunar sallah, ko da sallar gawa ne, sai an yi wannan addu'ar a cikinta, domin sai an karanta suratul Fatiha. Don haka wanda duk ya samu imaninsa ya kyautata, ya tsarkake ibadarsa domin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Mafi girman abin da ya umarci bayi da shi shine su bauta wa Allah madaukakin sarki suna masu tsantsanta ibadarsu zuwa gare shi shi kaɗansa. To duk wanda ya samu wannan ya zamo daga cikin amintattu a duniya da lahira, ya zamo daga cikin shiryayyu a bisa kan tafarki ainihin madaidaici. Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan tafarki madaidaici. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, lalle waɗanda suka yi imani kuma ba su gauraye imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, to waɗannan su ne waɗanda suke da aminci, wa hum muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma ba su gauraye imaninsu da zalunci ba. Menene ake nufi da zalunci a nan? Sai malam ya ce ai alladhina akhlasul ibadata, waɗanda suka tsarkake bautarsu ga Allah Maɗaukakin sarki, akhlasul ibadata lahu wahdahu, waɗanda suka tsarkake bautarsu gare shi, shi Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Walam yakhlitu imanahum bi shirkin, sannan ba su gauraye imanin nasu da shirka ba. Wahum bidhalika muwahhiduna lillahi ta'ala, sannan a tattare da hakan kuma suka zamo masu kadaita Allah madaukakin sarki ne shi kadai a cikin bautarsu. To wannan abin da Allah madaukakin sarki yake nufi kenan cikin wannan ayar da muka karanta. Don haka malam ya ce wallabsu, kalmar allabsu da kaji an ambata a cikin wannan ayar cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani kuma ba su gauraya imaninsu da zalunci ba. Kalman yalbisu ɗin shine daga allabsu ne. Allabsu kuma ma'anarsa shine alkhaltu, shine mutum ya gauraya, ya cakuɗa, ya gauraya abin nan, ya kwaɓa. So duk wanda ya yi imani ya zama bai cakuɗa ko ya gauraya imaninsa da shirka ba. Cewa da Allah ya yi wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sai malam ya ce wa zulmu huna, abinda ake nufi da zalunci a wannan ayar da kaji shine ashirku, shine shirka wa Allah madaukakin sarki.
Kamar yadda hadisi ya tabbata, malam ya ce fa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, an rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yadda gare shi, ya ce lamma nazalat, yayin da wannan ayar ta sauka, Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, lallai waɗanda suka yi imani kuma ba su gauraye imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗannan su ne waɗanda suke da aminci a rayuwarsu ta duniya, suke da aminci kuma a ranar lahira, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ayyuna lam yazlim nafsa, to kuwa a cikin mu in haka ne wane ne baya zaluntar kansa? Ai kowa yana zaluntar kansa gwargwadon abin da yake aikatawa na zunubi, gwargwadon abin da yake aikatawa na sako. Ai aikata zunubi zaluntar kai ne, ko ba haka ba ne? Qala, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce musu, laisa kama taqulun, ai zalunci da kuka ji an ambata a cikin wannan ayar ba zaluncin da kuke faɗa ba ne, ba irin zaluncin da kuke hararowa ba ne. Alam tasma'u ila qawli Luqman libnihi, ba ku ji abin da Luqman yake gaya wa ɗansa ba ne? Yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yana cewa ya kai ɗana, kada ka yi wa Allah madaukakin sarki shirka, domin shirka zalunci ne wacce take mai girma. Don haka abin da ake nufi da zalunci a cikin wannan ayar ba ana nufin zalunci na aikata laifi ko zalunci na wane ya yi ba daidai ba wa wane, ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi ana nufin ainihin zalunci ne na yi wa Allah madaukakin sarki shirka. Jama'a, zalunci ya kasu kashi uku kamar yadda malamai suke faɗa. Suna cewa na farko akwai az-zulmu alladhi la yughfar, akwai zalunci wanda ba a yafe shi, zalunci wanda ba a yafe shi. Wani irin zalunci ne wanda ba a yafe shi? Shine shirka ɗin kenan. Domin shirka ba a yafewa. Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa duk wanda ya mutu yana yi masa tarayya, amma duk laifin da bai kai shirka ba to shi Allah madaukakin sarki yana iya yafe shi. Don haka nau'i na zalunci na farko shine shirka, shine az-zulmu alladhi la yughfar. Sannan akwai kuma nau'in zalunci na biyu, shine az-zulmu alladhi la yu'fa, zalunci wanda ba a yafewa, shine az-zulmu alladhi bainal ibad, shine nau'in zaluncin da yake tsakanin bayi su a yasu yasun su. Shi wannan zaluncin ba a yafe shi, shi ba la yughfar ba ne, amma la yu'fa ne. Zalunci ne wanda ba a yafewa sai ma'abocin wanda aka zaluntar ya yafe. Wane ya ci hakkin wane, wane ya shiga cikin jinin wane, wane ya kutsa a cikin mutuncin wane, duk wannan yana tsakanin bayi ne yasu yasunsu. To wannan bai kai wancan girma ba saboda ba shirka ba ne wa Allah madaukakin sarki. To amma kuma Allah madaukakin sarki ba zai yafe shi ba sai idan ma'abocin hakkin shi ya yafe. Don haka wanda ya zubar da jinin wani, ko ya kutsa cikin mutuncin wani, ko ya ci dukiyar wani, wannan Allah madaukakin sarki ba zai yafe ba sai ma'abocin hakkin shi ya yafe, ko kuma wanda ya ci kuɗin ya mayar da kuɗin, ko kuma wanda ya zubar da jinin a yi haddi shi ma a rama masa a zubar da nasa, ko kuma wanda ya kutsa cikin mutuncin shi ma a yi masa ta'aziri akan abin da ya kutsa na mutuncin wancan. To daga haka ne, ta wannan hanyar ne kawai mutum zai iya samu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. Sannan kuma akwai az-zulmu alladhi la yutlab, akwai nau'i kuma na zalunci wanda shi nau'i ne na zalunci amma kuma shi ba a ma neman mutum cewar sai ya biya ko sai ya rama ko sai ya yi waye. A'a, Allah madaukakin sarki yana yin afuwa a kansa kuma ba a neman wani abu a kai. Wani irin nau'i na zalunci ne wannan? Shine nau'in zaluncin da mutum zai je ya aikata wani abu na sabo tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Wannan ma'afuwun anhu wala yutlab. Allah madaukakin sarki yana iya yafewa bawa kuma ba a neman wani abu ainihin a kansa. So Irin wannan nau'in na zalunci shine wanda a ce akwai nau'o'in abubuwa da yawa waɗanda bayi suke aikatawa a matsayin zunubi ko? Kamar misalin me? Wanda bawa zai aikata tsakaninsa da ubangijinsa. Ku ba mu misalai mana.
Irin kashe ƙwarin nan.
Kashe ƙwari ko?
A dinga taka su ba da sani.
To ba da sani ba.
Shi ma zalunci.
Shi ma zalunci ne ko? Ka ce ba da sani ba. Saboda ƙwari ai kashi-kashi ne. Akwai waɗanda suke masu cutarwa, akwai waɗanda ba sa cutarwa. Masu cutarwa don mutum ya kashe su domin baiwa kansa kariya ko waɗanda suke tare da shi daga cutarsu, wannan ba laifi ba ne ya yi, ba a ƙidaya shi a matsayin zalunci. Amma dai wai ina so mu ba da misalai ne wanda kai tsaye laifi ne tsakanin bawa da ubangijinsa kai tsaye.
Zina. Kamar wasa da sallah malam.
Kamar wasa da sallah ko? Wasa da sallah. Wasa da sallah laifi ne. Kuma laifi ne da yake tsakanin bawa da ubangijinsa. Misali mutum ya jinkirta sallah daga lokacin da ya kamata ko ya wajaba a ce yayi. Ƙarya fa. Shi ma laifi ne tsakanin bawa da ubangijinsa, saboda Allah ya hana kar ka yi kuma sai ka yi. Wannan laifi ne tsakaninka da Ubangijinka. So ire-iren waɗannan akwai nau'o'i haka na laifuffuka wanda tsakanin bawa ne da ubangijinsa, zalunci ne. Na? Kamar irin tauye mudu ko? Tauye mudu akwai hakkin wani a ciki. Ko? So shi yasa azabarsa na da girma. Ba Allah ya ce wailul lil mutaffifin ba? Shi tauye mudu akwai hakkin wani a ciki, don haka shi nasa yana da girma, ba zai shiga cikin wannan ajin ba. Akwai dai abubuwa da yawa waɗanda za mu iya tuttuno su idan za mu ambata. Laifuffuka ne waɗanda suke faruwa tsakanin bawa da ainihin ubangijinsa, wanda wannan zaluntar kansa ya yi. Ai Allah madaukakin sarki ya faɗa, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai ya ce mene? Faminhum zalimun li nafsihi. Ko daga cikin su akwai mai zaluntar kansa. To me ake nufi mai zaluntar kai din? Shine wanda yake aikata sabo tsakaninsa da Ubangiji. To duk abin da bawa zai aikata tsakaninsa da ubangijinsa zaluntar kansa yayi. To amma irin wannan shine wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke magana lokacin da Allah madaukakin sarki yayi magana a cikin wancan ayar cewar alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ko su gauraye imaninsu da zalunci ba, sai suka ce to a cikin mu waye baya zaluntar kansa? Ai duk wanda yake aikata sabo ko yaya yake to yana zaluntar kansa ne. To waye baya zaluntar kansa? Babu. To sai ya ce ba irin wancan zaluncin da kuke nufi ba ne. Na haka idan mun fahimta yanzu azulmu da ya zo cikin wannan ayar ba na uku ba ne, kuma ba na biyu ba ne, na farko ne. Na farkon shine mene? Ashirku billah, saboda shine mafi girman zalunci. Jama'a mun fahimta ko? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fayyace ya ce laisa kama taqulun, ai zaluncin da ake nufi ba irin wanda kuke faɗa ba ne ba. Alam tasma'u ila qawli Luqman libni, ashe ba ku ji abin da Luqman yake faɗi wa ɗansa ba? Yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada ka yi wa Allah madaukakin sarki tarayya, domin lallai tarayya zalunci ne wanda yake mai girma. Jama'a, shirka wa Allah madaukakin sarki shine mafi girman ainihin laifi wanda Allah madaukakin sarki ya bayyana karara cewa duk wanda ya mutu ya tafi gaban Allah yana shirka bai tuba ba, to Allah madaukakin sarki ba zai gafarta masa ba. Don haka babban abin da ya kamata ya zama darasin namu a yau, maudu'in darasinmu, sai mu tattauna akan shirka. Me ma'anan shirka? Menene shirka wa Allah? Malamai suke cewa shirka a harshen Larabci suna cewa huwa ittikhadhu shariki wan niddi, wa yakunu dhalika bi an yuj'ala ahadun sharikan li ahadin akhar. Ma'anan in an ce abokin tarayya a harshen Larabci shine a riƙi wani abokin tarayya, wani kini wanda za a sanya shi ma wani ya zamo abokin tarayya. Sawa'un wannan wani imma linnasi aw ghairihim, za a sanya abokin tarayyar nan ma wani mutum ne, ko kuma za a sanya ta abokin tarayya ne ma wani abu wanda ba mutum ba. Abokin tarayyar da aka ɗauko ɗin a cikin mutane ne ko kuma a wajen mutane, in dai an ga wani an haɗa shi da wani, to ya zama abokin tarayyarsa. Don haka idan a mu'amala ne na yau da kullum, akwai wuraren da ana maraba da abokan tarayya, akwai wuraren da kai ma kanka ɗan adam baka maraba da abokin tarayya, ko ba haka ba ne? Misali yanzu za ku iya haɗuwa da kai da wane ku haɗa dukiyarku domin ku yi kasuwanci. Wannan abin da kuka yi sunansa mene? Tarayya kuka yi ai. Tarayya kuka yi. Shi yasa Idan mutane suka haɗu suka assasa wata masana'anta, wane ya kawo, wane ya kawo, wane ya aka haɗu aka assasa masana'anta, me ake kiran wannan masana'antar a Larabci? Asharika. Asharika, saboda tarayya ne. To a duk irin waɗannan abubuwa na mu'amala akwai yanda ana wane na buƙatar wane, wane yana buƙatar wane. To in aka zo aka haɗu a irin wannan, sai a kira shi an yi tarayya da juna saboda a haƙƙaƙa wata manufa wacce take mai kyau. Akwai yanda ɗan adam kuma shi kansa baya son tarayya, ko kamar ina, kamar misali a matarsa, baya son tarayya game da matarsa. Da kuma me? Na? Mulki. Mulki na iya shiga ciki, amma dai mulki shi baya rabuwa da tarayya ne, saboda mutum baya iya yi shi kadai, dole yana buƙatar wasu domin su taimake shi wajen cimma manufofinsa a mulkin. Shi yasa galibi mai mulki in ya zo bayani bai fai ya ce ni na yi kaza ba, sai dai ya ce mun yi kaza, saboda ba shi kadai ba ne yake gudanar da ragamar mulki. Amma a ƙarƙashin auren ne na so ku ambaci wani abu a matsayin misali. Yawwa, idan mutum ya yi aure me yake so ya samu? Ɗa. Ba wanda yake so a ce ya yi aure ya haihu, amma ya riƙa ji a gefe ana kishin kishin cewa ana ganin wannan ɗan nan nasa fa ko nasa ne ko ba nasa ba, saboda akwai yiwuwa akwai tarayya a cikin lamarin. Ba wanda zai so wannan, ko ba haka ba ne? So wannan dai shine ma'anar shirka a harshen Larabci. A yare kuma na shari'ar Musulunci suna cewar ma'anan shirka huwa ittikhadhu sharikin aw niddin ma'a Allah subhanahu wa ta'ala fi kaunihi rabban khaliqan mutasarrifan fil kauni wal khalq. Ma'anar shirka shine ittikhadhu sharikin aw niddin ma'a Allah, a riƙe wani abokin tarayya ko wani kini tare da Allah subhanahu wa ta'ala fi kaunihi rabban, cikin kasancewar Allah madaukakin sarki na Ubangiji, sannan khaliqan, da kasancewarsa mahalicci, mutasarrifan fil kauni wal khalq, wanda shine wanda yake jujjuya al'amura a cikin halittunsa gaba ɗaya, halittu manya-manya da ƙanana, halittu na sama da na ƙasa, duka Allah madaukakin sarki shi kaɗai yake sarrafa al'amura. To a sanya masa jin cewar akwai wani da yake tarayya da Allah madaukakin sarki cikin wannan, an yi wa Allah madaukakin sarki tarayya. Aw fi ibadati ahadi ma'ahu, ko kuma wajen bauta ma wani tare da Allah madaukakin sarki, min albashari aw min alka'inat aw almakhluqat aw aljamadat, sawa'un wanda aka hada shi tare da Allah madaukakin sarki ɗin nan cikin jinsin mutane ne ko cikin sauran halittu masu rai ko marasa rai. Duk waɗannan abubuwa suna daga cikin nau'o'in abin da ake ɗaukar su a matsayin yi wa Allah madaukakin sarki tarayya ne. Aw fil asma'i was sifa, ko kuma a wasifati, ko kuma a yi wa Allah madaukakin sarki tarayya cikin sunayensa tsarkaka da siffofinsa madaukaka, bi idafati ma lam yusammi bihi nafsa, ta hanyar a jingina wa Allah madaukakin sarki wani suna wanda Allah bai sanya wa kansa ba, min al asma'i, daga cikin sunaye, walam yattasif bihi min sifat, ko a siffanta Allah madaukakin sarki da wata siffa wacce Allah bai siffanta kansa da ita ba. Aw yu'ta sifatan min sifati llahi aw isman min asma'ihi li ahadin min al-khalqi, ko kuma a ɗauki wani suna daga cikin sunayen Allah a bawa wani daga cikin halittu, ko a ɗauki wata sifa daga cikin siffofin Allah a bawa wani daga cikin halittun Allah madaukakin sarki, kama fa'ala yahudu wan nasara wa ghairuhum, kamar yadda Yahudawa da Nasara suka yi irin wannan din, ta yadda za su ɗauki wani su danganta wa Allah abin da bai cancance shi ba, ko kuma su ɗauki wata sifa su danganta wa Allah wacce bata cancanci Allah madaukakin sarki ba. Kamar misali, Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani cewa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya kore abin nan jingina ɗa ta kowace irin fuska zuwa gare shi. To amma su kuma sai su ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sai su ce mu ne ƴaƴan Allah kuma mu ne masoyan Allah madaukakin sarki. Ko su ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, su kuma Kiristoci suka ce Almasihu dan Isa, Almasihu dan Allah ne. Duk wannan dangantawa Allah madaukakin sarki abin da bai cancanci shi ba ne. Idan ka ɗauki na sifa, Allah ya ba da labari cewa Yahudawa sun jingina wa Allah madaukakin sarki sifa na rowa, suka ce yadullahi maghlula, wai hannun Allah madaukakin sarki a dunkule yake saboda rashin kyauta, wai Allah baya kyauta. Allah madaukakin sarki ya ce bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha, hannun Allah madaukakin sarki a buɗe suke, yana bayar da arziki, yana ciyarwa yadda ya ga dama. Duk wannan na daga cikin yi wa Allah madaukakin sarki shirka. Ka ɗauki wani suna Nasa ka danganta wa wani, ko ka ɗauki siffarsa ka danganta wa wani, ko ka ɗauko abin da bai siffanta da shi ba ka danganta masa, ko ka ɗauko wani sunan da bai jingina wa kansa ba ka abin nan ka laƙa masa. Wannan duka yana daga cikin nau'o'i na shirka wa Allah madaukakin sarki. Sannan malamai sun ce shirkan nan sun kasu kashi biyu ne, amma a ƙarƙashin kowanne akwai kashe-kashe da yawa bisa gwargwadon yaya aka yi shirkar. Misali, akwai shirkar da ake ce mata ashirkul akbar, shirka mafi girma kenan. Wannan shirka mafi girman malamai sun kasa ta kashi biyu. Kashi na farko shine a ainihin a yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka cikin abin da ya shafi siffansa na zamowa Ubangiji, shine suke cewa a shirku fil rububiyya, yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka a cikin abin da ya siffanta da shi na zamowansa Ubangiji. Shine a samu wani mutum ya ƙudurta cewar Allah Maɗaukakin sarki ba shi kaɗai ba ne ya halitta, akwai wani wanda ya tarayya da shi a cikin halittun da duka Allah Maɗaukakin sarki ne ya yi su. Wannan yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka ne cikin halitta. Duk abin da ka gani an samar da shi a bayan ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ne ya samar. Duk abin da ka ga wani ya ƙera, ya ƙera ne daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya samar da shi. Sannan sai Allah ya bashi basira da ilimi na ya sarrafa iliminsa, ya sarrafa abin da Allah Ubangiji ya halitta zuwa wani abu daban, wanda shi kuma da ilimin da Allah ya bashi ne ya sarrafa ko ya ƙera wannan abin. Amma ba za a ce halittarsa ba ne, sai dai a ce halittar Allah ne da wane shi kuma ya ƙera kaza da shi. Don haka ba a jingina wa wani dama da iko da kudura na halittawa sai Allah madaukakin sarki, saboda Allah madaukakin sarki shine khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin dukkan komai. Duk wanda yawa Allah madaukakin sarki tarayya a wannan, ya riƙa jin cewar akwai wasu abubuwan da sun samu ne kawai a duniya kawai haka kicibis by nature, abu kaza ya samu, abu kaza haka kawai ya samu, ba za a ce akwai wanda ya samar da shi ba, shine Ubangiji. Yin wannan yi wa Allah madaukakin sarki shirka ne ainihin cikin zamowansa ainihin arrabbu, ma'ana siffantuwansa da siffar Ubangiji. Fir'auna da muka buga misali da shi ɗazu, yana daga cikin manya-manyan waɗanda suka zamo an sanya su a matsayin abokan tarayya wa Ubangiji a wannan ɓangaren, kuma ya yarda cewa shi ɗin Ubangiji ne. A cikin suratul Nazi'at Allah ya ba mu labari cewa hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ko Allah madaukakin sarki ya ce shin labarin Annabi Musa alaihi salam bai zo maka ba? Idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa, yayin da Ubangiji ya kira shi a wani waje mai tsarki wanda ake kiransa tuwa, Allah ya masa umarni cewa idhhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi zuwa ga fir'auna ka kiraye shi zuwa ga tafarkin Allah, saboda fir'auna yayi girman kai. Faqul hallaka ila an tazakka, ka ce masa shin ba za ka zo ba in maka wa'azi, in maka gargaɗi, in isar maka da saƙon Allah, ko za ka samu ka yi imani sai ka tsarkaka. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, in shiryar da kai zuwa ga tafarkin Ubangijinka ka zamo daga cikin mutane masu tsoron Allah, masu takawa. Allah ya ce fa'arahul ayatul kubra, Fir'auna da ya je wajen Annabi Musa, abin Annabi Musa da ya je wajen Fir'auna ya nuna masa ayoyin Allah waɗanda suke masu girma, amma fakazzaba wa asa, sai Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salam kuma ya saba masa. Thumma adbara yas'a, ya juya da baya ya bijire ya ci gaba da tafiya da takama yana nuna shi shine shi. Allah madaukakin sarki ya ce fahashara fanada, sai ya tara jama'arsa ya yi kira, ya tara jama'arsa ya yi shela, ya yi sanarwa. Me ya ce? Faƙala ana rabbukumul a'ala, sai ya ce ni ne Ubangijinku maɗaukaki, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. To wannan abin da ya faɗa cewa ana rabbukumul a'ala tarayya ne wa Ubangiji a cikin siffar Ubangiji na arrabbu, zamowan Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji wanda shine ya cancanta a tabbatar masa da dukkanin halitta gaba ɗaya. To Allah madaukakin sarki ya ce fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Allah madaukakin sarki ya kama shi domin uƙubar maganganunsa da ta farko da kuma ta biyu. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, lallai a cikin hakan akwai abin lura ga duk wanda ya zamo mai tsoron Allah. Allah ya sanya mu daga cikin su. So wannan nau'i na abin nan nau'in shirka kenan na farko daga cikin nau'o'in shirka guda biyu a ƙarƙashin ashirkul akbar, shine ashirku fil rububiyya. Sai nau'i na biyu shine ashirku fil uluhiyya, yi wa Allah madaukakin sarki shirka a cikin Allantakarsa, a cikin cancantarsa da bauta. Wancan na Ubangiji a matsayinsa na wanda ya halitta, wannan kuma na allantakarsa a matsayin wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. To wannan kuma shine malamai suke cewar shine mutum ya bauɗar da wani abu na bautar Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga wani daga cikin bayi, ko kuma ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani bawa a cikin bautar. Wannan duk wannan yayi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka ne. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sahabbansa sun tabbaye shi cewa wani laifi ne mafi girma a wajen Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya wa Allah Maɗaukakin sarki abokin tarayya, ka sanya masa kini ko kishiya, alhalin Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicce ka. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafin Alkur'ani mai girma cewa ala lillahi dinul khalis والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Allah madaukakin sarki ya ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, duk addinin da aka yi shi aka tsantsanta shi domin Allah shi kadai, to shine wanda yake tabbatuwa bawa ya samu ladansa a wajen Allah. Wallazina takhadhu min dunihi awliya, amma duk waɗanda suka riki wasu ababen bauta koma bayan Allah madaukakin sarki, suna cewa ma na abuduhum illa liyoqarribuna ila Allah zulfa, ba kuma yasa muke bauta musu ba sai don su ƙara mana kusanci zuwa ga Allah. Inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, lallai Allah zai hukunci a tsakanin su game da abin da suka kasance suna sassabawa ko suna samun saɓani a kansa. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, lallai Allah madaukakin sarki baya shiryar da duk wanda ya zamo maƙaryaci kuma mai yawan kafirci. Don haka malamai suke faɗi cewar wannan na tabbatar da cewar duk wanda ya ɗauki wani abu na hakkin Allah na bauta sai ya karkatar da shi zuwa ga wani, to ya yi wa Allah shirka, kuma shirka wacce take babba. Wa'annan su ne nau'o'in abin nan nau'o'in shirka guda biyu manya-manya da suke ƙarƙashin ashirkul akbar, ashirku fil rububiyya wa shirku fil uluhiyya. Duka Fir'auna ya yi wannan duka guda biyu, saboda akwai lokacin da ya da'awa cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ko ai ban san kuna da wani abin bauta koma bayana ba, wai yana gaya wa mutanensa. Sannan sai nau'in shirka na biyu da yake biye da wannan shine ashirkul asghar, shine shirka wanda yake ƙaramin shirka wanda shi bai kai wancan girma ba. Wa hadha an-naw'u min ash-shirki duna an-naw'il awwal, malamai suka ce wannan nau'in na shirka bai kai na farko ba fi darajati, wajen girman matsayi, haythu innal awwal yukhriju min al-millati wa yujibu al-uqubata fi an-nar, domin nau'in shirka na farkon nan yana fitar da ma'abucinsa daga addini gaba ɗaya, kuma ya lazimta masa tabbatuwa a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Wannan a kansa ne Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lallai duk wanda ya mutu yana yi wa Allah madaukakin sarki shirka, to Allah ba zai taɓa yafe masa ba, amma duk laifin da bai kai shirka ba Allah yana yafe shi ga wanda ya ga dama. To wannan tunda aka kira shi ashirkul asghar, shirka ne amma ƙaramar shirka, to lallai bata kai wancan girma ba. To kuma ba ta cikin wanda ko mutum ya mutu yana yi sai a ɗebe masa tsammanin rahamar Allah, baya cikin wannan. A ɗebe masa tsammanin samun gafarar Allah, duka wannan baya ciki. Wancan babbar ita ce in mutum ya mutu yana yi shi kam automatic ne. Amma wasani, nau'in shirka na biyun nan, shi abin da yujibu istihqaqi sahibihi min ahli al-ma'asi, abin da yake tabbatarwa shine duk wanda yake yin sa to yana zamowa tabbas yana daga cikin masu sabon Allah. Za a lissafa shi a cikin masu sabo, amma ba za a lissafa shi a ce mushrikai ne wanda suka bar addini ba. To me nau'o'in wannan shirka na biyun? A cikin yawwa mumtaz, akwai riya a ciki. Saboda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayyana wa sahabbansa cewa riya, ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya gaya wa sahabbansa cewa yana daga cikin abin da yake tsorata musu shine karamar shirka. Qalu wa ma shirkul asghar ya rasulullah, sai sahabban suka ce mecece kuma karamar shirka ya ma'aikin Allah? Qala ar-riya. Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce ita ce riya, mutum yayi wani abu ba don Allah ba, wannan na daga cikin karamar shirka. Don haka me yin Riya za a sanya shi daga cikin masu saɓon Allah ne, amma ba daga cikin mushrikan da za a ɗebe musu tsammanin samun gafarar Allah ba. Jama'a mun fahimta? Sai mai na kuma akwai ƙarin misali? A darasinmu da ya gabata mun yi magana akan rantsuwa ko? Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantsuwa da Allah, in ba haka ba kuma ya yi shiru. To duk wanda ya rantsuwa da wani Allah to shi ma akan abin nan ana sanya shi ne a ajin ashirkul asghar. Yayi wa Allah madaukakin sarki shirka, amma shirka wacce take karama ba babba ba. Za a sanya shi daga cikin jerin mutanen da suka aikata sabo ne tsakaninsu da Allah, ba cikin mutanen da suka yi shirkan da za a ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ba. Jama'a mun fahimta? So haka nau'o'in shirkan suke, gwargwadon girman shirkan, gwargwadon ajin da zai iya fadawa. Don haka abin da yake wajibi a kanmu shine mu yi ƙoƙari mu tsantsanta bautanmu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, mu kyautata imaninmu, mu tsarkake zukatanmu ta yadda duk abin da za mu yi ya zamo Allah Maɗaukakin sarki za mu nufata da yi. Sannan kuma duk abin da za mu yi na bauta mu tabbatar da cewar abu ne da ya tabbata a cikin Alƙur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bauta ne wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya sa a yi, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya koyar da yaya za a yi, sai mu tsayu da haka. Duk shiryar da ta fita cikin na Allah, ta fita daga cikin na manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta fita daga cikin na khalifofinsa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Duk shiryar da ta fita daga nan, to jama'a mu sani cewar lallai idan muka bi ba za ta kai mu zuwa tudun na tsira ba. Muna fatan Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan imani, Allah ya tabbatar da harshen mu akan kalmomi na ikhlasi da imani, Allah ya tsarkake mana zukatan mu, Allah ya kyautata mana ayyukan mu, Allah ya kyautata mana imanin mu. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon aiki da ita, ya nuna mana laifi laifi ne ya ba mu ikon nisantar ta. Abinda muka yi na kurakurai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana, abinda muka yi na daidai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Yan uwanmu da iyayenmu waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya muna fatar Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ta zama makoma gare su. Waɗanda suke fama da rashin lafiya, waɗanda suke gida ko waɗanda suke asibitoci, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah ya sa jinyar ta zama musu kafara. Mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya sa lafiyar ta yi mana amfani wajen aikata ayyukan da za mu dace da samun yardansa. Allah ya ƙara mana albarka cikin rayuwarmu.